Yau zan buɗe ma kunnanka da wani sako da magabata suka faɗa wanda insha Allah in ka tsaya akai zaka samu aljanna. Wani daga cikin malaman harami, limaman Ka'aba, a cikin wannan wata na Ramadan yake cewa ga wasu steps na neman aljanna. Yeah, step number one, ya ce kai sadaka da riyal 1. In kai sadaka da riyal 1, amma ba da rana ba, da daddare bayan sallar isha'i. A cikin kwana 10 nan kai sadaka da riyal 1. Riyal 1 yanzu is 200 naira ko 2 plus 220, 240, wani abu haka. Ƙila dai, to mu bar shi 200. Ya ce in kai sadaka da riyal 1, riyal nawa ya ce? Riyal 1 ko? Ni kuma na ce ka je kai sadaka da daddare da naira 200, ka nemi miskini ka bashi naira 200 sadaka. Idan a cikin kwanaki 7 da suka rage nan in akwai daren Lailatul Qadari, sauran kwanaki 6 ɗin sadakan Allah zai ninka ma ita sau 10 sau 700. 200 sau 10 Allah zai baka ladan kayi sadaka da 2,000, sannan ya baka sau 700, sai ka lissafa ga nawa zai kama. Idan ya zo daren Lailatul Qadari in kai sadaka da naira 200, Allah zai baka lada na mutumin da ya sadaka da naira miliyan 6 kuɗin Najeriya. Zai baka ladan mutumin da ya sadaka da miliyan 6 sau shekara 84. Je ka buga kuɗin ka gani, sun fi kuɗin Dangote yawa. Don haka ka gwada wannan step number one, sadakan 200 da daddare bayan sallar isha'i a cikin kwanaki nawa suka rage? 7. Duka kuɗin nawa ne? 1,400 ba? In kai yau bai yi ba, kullum 200 za ka bayar. Kar ka ce bari in ba da na kwana 7 ɗin, ina ba zan gane. Sai dai duk ran da ka bayar ɗin gwargwadon in ka ga dama yanzu wani ya ce to ni da miliyan 1 zan yi. Za ka iya, za ka yi da miliyan 1, za ka yi da 10,000, amma dai a akalla muna buƙatar a ce dai at least, menene ake cewa minimum ba? It has minimum and has no maximum. Za ka iya yi minimum a ce akalla ka sa 200. Kwana 13, kwana na kwana 7 naira 1,400. Ka je ka gwada wannan. Allah zai baka lada na wanda ya sadaka da naira miliyan 6 sau shekara sau 360 sau 84. A dare ɗaya kawai da naira 200 ka ba Allah, ka sa shi a wani profit account wanda kai ma baka san yadda zai dinga tamisin yana multiply. Da Allah dan waƙa je ka gwada wannan. Very easy and simple. Ba wani wahala, kawai 200 bayan sallar isha'i, miskini, sadaka fi sabilillah. Dan kana son ka riski daren Lailatul Qadari. In Lailatul Qadari ne ga ladan da zaka samu, in ba Lailatul Qadari ba ne ga ladan da zaka samu. Yace wannan shine step number 1. Idan Allah ya baka ladan wanda ya sadaka da miliyan 6 sau 360 sau 84, ladan nawa zai baka? Wallahi aka jefa wannan ladan akan mizaninka, wala Allah in har da zunubin kakankan aka dora sai ka shiga aljanna. Allah ka samu iya. Yace step number 2, step na biyu kenan. Yace shine kai sallah raka'a biyu bayan sallar isha'i. Wannan ban ce kar ka je qiyamul laili ba, ban ce kar ka je tahajjud ba, ban ce kar ka je ba. Ce kai sallah raka'a biyu kadai bayan sallar isha'i. A sauran kwanakin da suka rage a cikin watan Ramadan, Allah zai baka ladan sallah raka'a 10, shi ne ka'idan. In kai raka'a biyu za a baka ladan raka'a nawa? Raka'a 20 ma kenan ba? To raka'a 20 sau 30 raka'a nawa ne? 20 sau 30. Raka'a 600 ba? Allah zai baka ladan raka'a 600 sau 360 sau 84. Raka'a biyu kawai. In ta dace da daren Lailatul Qadari muke magana. In ta dace da daren me? Da daren Lailatul Qadari raka'a biyu Allah zai baka ladan raka'a 600 sau nawa? Sau 1000. Saboda haka Allah zai baka wannan kuma sau 360 kuma sau nawa? Sau 84. That's step number 2. Baka taba jin wannan bayanin ba. Yace bayan wannan idan ka gama wannan Idan ba ma'ana abin da yasa aka bayar da steps ɗin da yawa, akwai wanda yanzu kun ga 200 nan, wallahi daga nan har zuwa sallah ba zai iya sadakata da daddare ba dan ba shi da ita. Wallahi ba shi da ita. Miskinai suna nan kewaye da ku, ba kwa taimakon su ne, ba ku sani ba. Amma yanzu raka'a biyun nan wanda bai da kuɗi kuma zai yi mai zai yi, ina fata an gane. Dan haka ya ce idan kai wannan, in baka iya yin wannan na farko ba, baka iya yin na biyu ba, ya ce sai ka karanta Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wanda dai let's assume kowane musulmi a duniya yayi me? Kowane musulmi yayi me? Ya iya. Duk musulmin da ya kasa wannan, to ku daure ku koya mai, amma dai alama dai yana da rauni sosai. To ya ce ka karanta guda uku. Manzo Allah ya ce in ka karanta qul huwallahu sau uku, kamar za a baka ladan ka karanta Qur'ani. To Allah zai baka ladan wanda ya karanta Qur'ani kenan a wannan ranan sau 10, sau 30. Ka karanta Qur'ani sau 300 kenan a rana ɗaya, sau 360, sau 84. In kai multiplying zaka ga cewa tun da babanka da kakanka har su gama rayuwarsu ba su karanta Qur'ani yawan haka ba. Zaka riski wannan falalan kawai da karanta qul huwallahu ahad sau nawa? Sau uku a bayan sallar mai isha'i. Don muna maganan daren Lailatul Qadari ne. Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin littafin sa Zadul Ma'ad ya ce duk duniya babu dare masu daraja da suka kai wayannan daren guda 10, kamar yadda babu yini masu daraja kamar yinin watan Zulhijja. Zulhijja yana da alaƙa da wuni ne daga lokacin da rana ta fito zuwa lokacin da za ta faɗi. Shi kuma Ramadan dare 10 suna da alaƙa daga lokacin da rana ta faɗi zuwa lokacin da za ta fito. So shi yasa muna maganan da daddare sai muke cewa bayan isha'i, don kar ma ka ce ai to daren ko yayi ko bai yi ba, sai muka ce kai bayan sallar me isha'i. Amma kai bayan sallar magriba ma yayi. Wannan step na nawa kenan? Step na uku. Step na huɗu shine ka ciyar da miskini abinci bayan sallar isha'i, ba bayan sallar magriba ba. Wannan bai shafi abin da ka saba ciyarwa bayan me? Bayan Ramadan ba. Kawai ka je ka shiga wani restaurant ka ga musulmi yana cin abinci, assalamu alaikum, alaikum salam, sai ka ce na biya, sai ka wuce. La alaik ya zama miskini, duk wanda ka gani a restaurant yana cin abinci miskini ne, imma bi janibina wa bi janibin akhar. Ko imma dai miskini ne dan matar shi bata nan, ko imma miskini ne dan ba inda zai ci sai ya zo hotel. Ko duk wanda gani a restaurant yana cin abinci ko biloniya ne ya zama miskini, saboda yanzu akwai buƙatar da ta kawo shi dole sai ya zo ina, sai ya zo kasuwa. Kawai ka ce mai "I have paid for this for your plate", zai ce ma at least zai ce maka me? Thank you. Ka ciyar da mutum ɗaya, in ka ciyar da mutum ɗaya a daren Lailatul Qadari, Allah zai baka ladan mutumin da ya ciyar da mutane nawa? Mutum 10. Sau nawa? Eh? Sau 30. Sau nawa? Sau 360. Sau nawa? Sau 84. Sai ka ga mutum nawa ka ciyar, tun da ka yi aure har yau matarka bata ci wannan abincin ba, da kuɗin filet ɗaya na abinci. Ya ku jama'a, wayannan su ne hanyoyi guda huɗu da malamin ya bayar, wanda muka sha'awar sanya su a cikin huɗubar mu na yau. Ya yi su da Larabci, mu faɗa muku su da Hausa, bi ta ummul fa'ida, dan ya zamanto dukkan mu mun ƙaru. Akwai buƙatar bayan ka ji wannan huɗuban, ka je ka gaya wanda kake ƙauna wannan saƙon, dan na san cikin ku babu wanda bai gane ba. Ko akwai wanda bai gane abin da aka faɗa ba? Sai dai wanda ba zai yi ba. Wallahi duk kun ga da arha wannan abin da aka faɗa, duk da sauƙin shi, wallahi wani ba zai iya yi ba, saboda Allah ya rubuta mai hasara, yana cikin wanda manzo Allah ya ce Allah ya wadaran su. Wallahi wani ba zai iya ba. Ina tabbatar muku wallahi, wallahi, wallahi sau uku, wallahi wani ba zai yi ba. Saboda tsabar asara kawai. Kuma akwai yiwuwar wallahi ba zai ƙara samun Ramadan ba a rayuwarsa, kuma bai yi ba. Saboda haka wallahi kar ka yadda ka zama kai ne wannan. Ya kai dan uwa, ka sani cewa duk mutumin da yayi fiye da wannan kuma Allah madaukake sarki zai ba shi lada fiye da wannan. Ya kai dan uwana mai daraja, ka sani cewa fa idan ka shiga aljanna, in mun shiga aljanna, insha Allah za mu shiga aljanna. In mun shiga aljanna Allah ya ce zai ba mu komai, komai, komai muke so ya ce zai ba mu. A cikin aljanna akwai mata tsarkaka, aka Allah ya kira su azwajin mutahhara.